Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakilu. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne, ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Haba Hajara. Ke dai kuɗi dai kuɗi dai. Naga muna tare. Zan baki ai.
Ni fa ana taron nan, ana taron nan ta fara isa ta wallahi. Ni ma ina da 'yan buƙatuna.
Ya isa ƙawata, ya isa. Zan baki karki damu. A'a. Zan baki mana ƙawata. Zan fi. To shikenan. Bari in taka miki.
Wallahi ina gaya miki wannan
Wallahi in gaya miki shi ne to dalilin da ya sa ni samu.
Ikon Allah wai na kwanciya faɗi. Ke?
Asabe?
Sallallahu sanyi kalau wai mai takaba ya ba da waƙa. Ke? A nan fa na same ta. Shine tana tafiya ta me kika ji me muka ce?
Asabe, laɓa kike mun kuma a nan?
Laɓe kuma aiki fa nake.
Ba laɓa kike ba, me kike yi?
Ke? Ngo, haka haka ɗinki. Ƙarya zan miki ba a nan wurin ki ba kilim kina jin mu kika motsa kika yi ta. Me muka ce? Me kika ji?
Yanzu ni har kin kai isar da zaki zo kina min laɓa a gida? Ni kike wa laɓa Asabe? Ni sa'ar ki ce? To tashi daga nan ki tafi kicin ki je ki ma abin da na saki.
Ni fa wannan fa akwai fa lauje fa cikin naɗi. Ba fa banza ba fa. Banza ba ba ta kai zomo kasuwa.
A nan kika ganta?
A nan wurin take. Tana jin mu kuma tsilim sai ta yi nan.
Ki ci munafaka. Kin ga akan wannan cikin? Sai mu tura ta inda ya kamata.
Shi ne magana hajiya ta. A da farko wani namijin istin jifari. Shi kenan ai yayi kyau haka.
Kin ga kwantar da hankalinki. Kin ga duk wannan abubuwan da muke ba abin da ta ji. Sha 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 ce fa. Na dai yi surutan ne kawai don ta ƙara ɗan tsorata.
Rabi, na ji tsoron yarinyar nan fa a bakin fa ƙofar fa.
Wawu ya ce. Har yanzu barin ga miki in na zauna. Anti ina wuni? Hajiya me za ki ci? Me za a kawo miki?
Ce dambu zan ci ba mai. To ni yanzu zan lallaɓa in tafi.
To shi kenan.
Sai kin ji ni ko? Ko sai na ji ki?
To sai mun yi waya.
Saboda na baro wayata a gida. Garan ma zan koma.
To shi
Kar a kira ni wani business ɗin ina nan. Da alheri. Mai ciki?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina.
Ya kuma na ji wayar Hajara a kashe.
An kai muke Allah na kallo.
Bayan kuma maganar da muka yi da ita. Bari in sake kira.
Sannu. To ne yanzu abin da nake gani, Rabi. Kamatuwa ta yi mu tashi in kai ki asibiti.
A'a Alhaji, ba dai asibiti. Kai ka san fa tsoron asibiti ne da ni ba na son zuwa asibiti.
To ainihin abin da nake gani. Asibiti yanzu ana cikin wannan yanayin yanzu ana zuwa asibiti shine daidai lokacin da za su iya ɗaukan mataki su da abin da ya kamata.
Gaskiya ni Alhaji, ba na son haihuwa asibiti.
Kana ga fa saboda tsoron asibiti ko awo ba na zuwa. Ina fi son in haihu rufin asiri in haihu kawai a gida.
To shikenan, yanzu abin da nake so da ke kina jina. Yanzu me yake buƙata tukunna?
To, in dai abu ne kawai na ga ka samo min farin zoɓo sai in jiƙa.
To.
Tunda an ce idan mace jiƙa farin zoɓo yana maganin suga. Akwai kuma wani abu da ake cewa yatsu.
Eh.
Ko da ke bari wannan na nemi ko Hajara ce ta kawo sai a jiƙa.
To yanzu farin zoɓon za a kawo?
Yanzu farin zoɓo kawai za ka nema ka kawo.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Namiji kenan. Wato ba don wannan cikin ba na lallaɓa wannan ma duk ba zan samu. To.
A. Haba. Wayan nan ce. Hmm? Sabi? Ki gaba. Mutane na bar wayan nan a nan.
Na fita na duba ka ban ganka.
Gashi ina gani ina duba. Yaya ita hajiya?
Ta samu bacci.
Ta samu bacci ko? To, akwai saƙon ta bani ne ina ga sauri zan yi ba zan je in dawo. Sai na dawo.
Sai ka dawo. Bari huta kafin miyan nan yayi. Kafin a gama miya. Ni nake ji kamar kukan jariri. Ina ganin TV ne ke min gizo. Miyar nan kamar ta fara kamawa.
Kin ga cire cire wannan. Cire wannan tukuna. Ga gaskiya ne. Ba magana yanzu ba magana. Ke ni na san yadda na ci kafin zuwa. Riƙe ta da kyau, riƙe ta da kyau. Wahala. Na ci 300 da wahala. To, gyara ke gyara ke gyara bari a je a style a sanar da haihuwa kawai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko ba kowa a gidan? Au.
Hajiya, san da zuwa.
Asabe.
Na?
Ina Hajiya?
Tana ɗaki tana bacci lafiya?
Wani irin bacci?
Yanzu ta buga min waya ta su kwano na guje ta ce in tuwo tana naƙuda.
Naƙuda?
Ƙwarai kuwa. La, alhamdulillah, kin ji ma, kin ji zahiri. Insha Allah, hajjani mutan maka, an sauka kenan. Wannan shine gaskiya tsakanina da Allah. Akan abin da na faɗa, abin da na san ya kasance kenan, babu daɗi babu rage. Sai dai a yi haƙuri, a yafe mu, a yi kuskure a karɓar kalla.
Hajara, kin cuce ni. Ba zan taɓa yafe miki ba. Kin kawo ni inda na yi sabo.
Ba laifina ba ne, ki haƙuri, ni dai ki yafe min, idan ba ki yafe min ba ban san halin da zan samu kaina ba. Allah ki yafe min ko na samu sawaba a rayuwa.
Wallahi tallahi shirin ne kuma ita take zuga ni fa.
Shedan. Ba ruwan shedan. Wannan dai neman duniya da san zuciya irin naku shi ya jawo irin wannan. Kuma san zuciya ya bacin zuciya ne. Ai shedan zancen banza zancen.
Tashi mu tafi 'yata. Tashi mu tafi. Tilo. Tilo. Kutsina ce ba shi da ruwa.
Banza.
Ba Allah.
Can banza wai
Allah ya kaddara kuma an gwasa.
Banza da taubi.
Allah ga ni na ganin ya kamata
Na samu sawaba a rayuwa, Amina.
Ya kamata.
Allah, Amina, ni ki yafe mu.
Mu je kasa.
Gashi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana da fahimta, don Allah ka gaya musu, wallahi take zuga ni.
Ba komai, ba komai.
100,000 ce da duk ta jawo na
Na?
Allah sarki.
Tilo.
Tilo. Lafiya.
Tilo. Kutsina ce ba shi da ruwa.
Amina.
Kar ki ji na yadda na ƙona ni.
Auni da na kawo wankin ma dai miki rana raki min dare ko yafe min dan manzo Allah ko na samu in sha ruwa lafiya.
Da Allah je ki.
Kai haƙuri ka fauna Ubangiji. Shi mumini ala ayi halin abin jarraba ne. Kuma haka Ubangiji yake al'adarsa, yake jarraban na kusa da shi don ya tabbatar da cikakken imani a jarrabar da ya masa. Don haka ne ma a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa, shin yanzu muminai ko mutane sa ɗauka cewa za a basu haka kawai su zauna ba don sun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Ha a ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa lalle za mu jarrabe su don mu gane su wane ne masu haƙuri. Ba abin da ya cancanta ka yi illa ka yi haƙura bisa wannan jarraba da aka yi maka.
Wato algaba ta malam, wani al'amarin dole ne duk ta inda ya faru ya ɓata wa mutum zuciyarsa. Yanzu Allah ya gafarta malam, a ce duk tsawon lokacin nan wannan badaɗan take faruwa a cikin gidana ni ban sani ba a cikin zuciyata.
To Alhaji, a matsayinka na musulmi, ni ba koya maka zan yi ba. Saboda haka ka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Insha Allah dukkanin wani bakin ciki da ke zuciyarka zai tafi.
Gaskiya ne.
Kuma nan gaba ma Allah Ubangiji zai kiyaye ka. Ubangiji Allah ya kyauta.
Nagode.
Kuma insha Allah zan dawo insha Allah.
Nagode. Nagode.
Allah ya fa asiri.
Nagode.
Allah ya kyauta.
Madalla.
Alhaji. To, sannu fa Alhaji.
Sannu mu.
Sannu Alhaji.
Sannu mu.
Alhaji, godiya nake. Sai haƙuri.
To ya za a yi?
Sai haƙuri.
Ya za a yi? Ba komai.
Abun babu daɗi, sai haƙuri.
Ya Allah, nagode. Nagode.
Dai ba daɗi wallahi.
Ba komai. Nagode.
Abba, ni zan bi iyayena. Zamana da kai ina taɓa saɓa maka, don Allah a yafe mini. Ka min afuwa.
Amina, bai taɓa saba mun ba. Kuma zamana da ke, na gode miki, Allah ya miki albarka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Akwai magana. Wato ka san tunda muka fito ni ma zulumin abin nake. Abu kamar almara?
Kai,
Kai!
kai, ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba.
Wai kai bai taɓa baka ƙasa ko da shi ma na ga bai san komai ba.
Ni fa duk abin nan da ke faruwa ba abin da na sani, ban taɓa jin wata magana mai kama da wannan ba.
Abin da za mu yi shi Alhaji Isan za mu zira idanu mu ga wani mataki zai ɗauka.
To dama ai abin da za a yi kenan. Wannan ai babban al'amari ne.
Wannan fa shine ana wata ga wata. Yanzu in an san da wannan kitimurmura a ƙasa, yaushe ma waccan za ta taso?
Kai!
Allah kyauta.
Ai ni ciki na yayi sanyi.
Wannan zamani, wannan zamani. Allah ka iya mana.
Amina. Farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbatar min da wannan abu. Kuma ina so in tunatar da ke cewa komai kika ga ya faru a rayuwa muƙaddari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ɗaya daga cikin layi na mumini yadda ƙaddara mai kyau da mara kyau ciki. Wannan shi zai tabbatar da mutum cikakken musulmi. Wannan abu da ya faru da ke, ki ɗauka ƙaddara ce, kuma za ta iya faruwa akan kowa. Sai dai abin da nake tunatar da ke a ciki, na sani sauyin rayuwa da canjin yanayin gurin zama ba lallai ya miki daɗi a zuciyanki ba. To ina mai baki haƙuri a game da wannan abu. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa da izinin Ubangiji za mu zame miki iyaye wanda za ki alfahari da su. Hajara ba ta kyauta ba. Hajara ba ta kyauta ba. Hajara ba mutuniyar kirki ba ce. Hajara shaiɗaniya ce. Ba abin da Hajara ta yi ne bai tayar min da hankali. Abin da ya tayar min da hankali, Hajara ta sa ba zan yarda da wani bil'adama ba yanzu. Ba zan taɓa yarda da wani bil'adama ba yanzu. Rayuwa babu daɗi. Ta yi ta'addanci, ta samun rashin yarda a zuciya. Ba kowane ɗan adam ne ba mutumin kirki ba. Amma sakamakon abin da Hajara ta yi, ba zan iya yarda da wani bil'adama ba yanzu. Akwai kuma mutanen da mutanen kirki ne wanda suna buƙatar taimako su raɓe ka, amma yanzu ba zai yiwu ba.
Haka ne Abba, kai haƙuri. Shi kowane ɗan adam kafin ya zo duniya ake ƙaddara mar ƙaddararsa. Kuma na karɓa.
Na ji daɗi da wannan furucin da kika yi. Na yi farin ciki. Yau ranar farin ciki ce babba a gurina. Zan kasance da ‘yata ta cikina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abba, ina wuni?
Yau ina wuni?
Na gajiya, ya aiki, ya gida?
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Ashe haka abu ya faru, Abba?
Wallahi tallahi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Amin. Allah ya albarka. Bismillah. Wannan shi dan ba zauna.
Yau wasu me kike? Kwana biyu. Ashe abu haka ya faru?
Wallahi.
Ai Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Matan nan kwata-kwata bata kyauta ba, kana ganin ta sumi-sumi kamar ba za ta aika ba?
Aiki dai bar mutum. Idan ka ga mutum tamkar mutumin kirki, sai idan ya yi maka wani abu, daga nan ne za ka yi ta mamaki.
Wallahi kai.
Ban taɓa tunanin za ta yi haka ba. Lade ya shirye ta.
Amin ya Allah. Wai ya labarin su Fati ne? Kwana biyu kin san shekaran jiya na dawo.
Ayya, wallahi Fati muna magana, amma dai Aisha dai kwanaki ta je gidanmu can.
Allah sarki.
To amma dai yanzu gaskiya kwana biyu ba mun yi magana ba tun da na dawo na.
Ayya. Allah sarki, ni ma kin ga shekaran jiya na dawo na ce lallai dole sai na shigo na ganki.
Ayya, na gode Rauda. Na gode sosai.
Wallahi.
Alhaji, ashe haka wannan abin ya faru?
Bari, bari. Ai duk ba shaidaniya a ciki sai Hajara. Ita ta kunno wannan wutar. Duk ita take hasasa wannan bala'in a cikin gida. Hajara ce.
Ta wannan masifa da mai te kama.
Mutane malam ai ta abubuwa na rashin mutunci. Ai da ai wannan, ai wannan, ai wannan. An bar Allah gaba ɗaya.
Ba a tunanin duk abin da aka yi za a je a tarar.
San zuciya ne irin na mutane. Ba za ka yi haƙuri Allah ya kai ka inda zai kai ka ba.
Wallahi duk mutumin da ya rintsa idansa ya yi abin da ransa yake so, yana buɗe idansa zai ga abin da baya so.
Wannan haka yake, Alhaji.
Insha Allah. Me irin wannan? A ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. Kurin dan dai a tada hankali.
To wallahi Alhaji, abin da yake kai mutane cikin hallaka kenan, hallaka kuma da ba za su iya fita ba. Auren Bilkisu da Alhaji ya ƙare, dole ne ta dawo gida.
Hajiya Aisha, daman ba komai ne ya kawo ni ba, illa wato in tuna miki akan maganar da muka yi da ke kwanaki ta cewar in dakata kar in yi tafiyan nan. To shi da ce bari in zo in ɗan tuna miki.
Wallahi Sunusi, ba mantawa nai ba. Wallahi wani ɗan damuwa na shiga kwana biyu.
To, damuwa wace iri kuma?
Wai kana jin ashe Amina 'yar gidan Alhaji Isa wai ba 'yar gidan Alhaji Isa ba ce?
Aminan dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in ba yarsa bace, yawa ce?
Wallahi 'yar wasu mutane ne a nan ƙasa aka sato ta aka kawo musu gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duniyan nan me mutane suka ɗauke ta? Kai.
Sai dai Allah ya iya mana.
Ni bari in koma kawai. Sai na ji ki ɗin.
Gaskiya ba a kyauta min ba. Abubuwan da aka yi min a cikin gidan nan. An tsangwame ni. An tuhume ni akan laifin da ban ji ba, ban gani ba, kuma ban aikata ba.
Haka ne, amma Bilkisu, da Allah dan Annabi ki haƙuri. Wannan abin duk ya faru ne bisa kuskure. Kuma ni na gode wa Allah da Allah ya sa gaskiya ta bayyana. Ke da kan kin gane cewa babu laifina a ciki. Na sani an yi miki ba daidai ba, amma don Allah don Annabi ki haƙuri, wannan ba zai ƙara faruwa ba.
Amma dai ka san cewa ba a kyauta min ba.
Na sani Bilkisu, na san ba kyauta miki ba, amma don Allah ki haƙuri, ya wuce. In Allah ya yarda makamancin sa ba zai ƙara faruwa a cikin gidan nan ba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya
Allah ya fi mu gabaki ɗaya.
Amin. Na gode.
ce.
Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Bilki!
A'a, kaka ce ba take magana.
Bilkisu! Ko ba kowa a gidan ne? Yau na ga ikon Allah.
Assalamu alaikum kaka. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Ina wuni?
Ba zan ansa maka ba. Dan baka kyauta min ba.
To ai kaka, yanzu yanzu nan magana da muka gama da ita kenan a ciki. Ita kuma ta ce ta yafe mu.
To ni ban yafe maka ba. Ban yafe ba, na ce ban yafe ba. Ke! Ɗauko ki ki zo mu tafi.
Dan Allah ki yi haƙuri, duk wannan matsalar daga wurina yake. Ki yi haƙuri, duk laifina ne. To. Dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mu.
Ban ce ki fita daga harkata ba tuntuni. Me yake ban wani haƙuri? Haƙurin me? Bilkisu. Magana su zaki ji ko magana ta zaki ji? Na ce ki ɗauko gyalen ki mu fita mu bar gidan. Ke!
Kaka, yanzu yanzu nan magana fa muka gama yanzu yanzu nan.
To, ina ruwana da magana ku. Ki ɗauko mayafi mu tafi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar